La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan kafa inda muke tattauna matsalolin addinin musulunci. Alhamdulillahi, yau za mu ɗora akan matsalar da muka taɓa kwanan nan, muka fara taɓawa akan abin da ya shafi gabatowan watan Ramadana, da darasinmu da ya gabata mun ɗan yi maganganu yadda ya kamata musulmi ya taryi wannan wata na ainihin Ramadana, shirye-shiryen da mutum ya kamata yi. To alhamdulillah yan uwa, a wannan wata shi kansa da muke ciki na Sha'aban ɗin, shi ma iya da wasu 'yan falalolinsa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka rawaito ya faɗi, kamar in abin da ya shafi yin azumi na watan gaba ɗaya. Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa babu wani wata da ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan azumce shi har ma ainihin kusan gaba ɗayansa yake azumta, sai ainihin wannan wata na Sha'aban ɗin nan. To don haka yan uwa, a azumi kullum ana yin sa, ana da buƙatar kuma duk wanda yake da halin yi, in dai ba wata rashin lafiya ta dame shi ba, ya dinga yawaita ma'ana azumi na nafilfili. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi wani hadisi na cewa in aka tashi alkiyama akwai wata ƙofa da ake kiranta Babur Rayyan. To ta wannan ƙofa duk mai yawan azumi Allah subhanahu wataala zai saka shi aljanna, a ma'ana kamar wata ƙofa ce ta VIP. Don haka wannan wata na Sha'abana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi a cikin sa. Don haka mutum yana da hali shi ma ma'ana ya dinga yawan azumi a cikin wannan wata na Sha'abana. Sannan malamai suna magana suna cewa ko babu komai yin azumi a cikin wannan wata na Sha'abanan, ko da mutum bai yi abu baya ba, zai zama kamar wani training ne na shigowar Ramadana. Yawa, domin duk wanda yake dan taba azumi yayi kaɗan yayi kaɗan, to in Ramadana ta shigo ba zai ga abun kamar sabo ba. Amma wanda ya zauna baya azumi sai Ramadana ta zo sannan ainihin ya fara, to kullum zai dinga ganin azumi din kamar wani sabon aiki ne. To wasu malamai suka ce daga hikiman yin wannan azumi ma'ana shine ma'ana a kamar training ne in ka yi yawan yi a cikin Sha'abana. Sannan abinda dai kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi a wannan wata din shine azumi a ƙarshen Sha'abanan don a sada shi da Ramadana, ma'ana don manufan mutum ya sada shi da Ramadana. Ma'ana abin da ake nufi a nan shine kada mutum ya yi azumi ana tsammanin yau 29 ko 30 ga Sha'abana, ana tsammanin ganin wata, sai ko kuma ba a ga wata ba, kace kai ni kan gobe ma zan tashi da azumi, in ma an samu labarin wata, in ma ba a samu ba, ni kan already na riga na tashi da azumi na. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wani sahabi na cewa man sama yawma shakki faqad asa abal Qasim, duk wanda ya azumi ranan kokonto to ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda niyyan wai yana ganin lihu ta da bihi min Ramadana. Amma idan mutum zai azumi ne wanda ya saba yi ranan da ake tsammanin ko za a ga watan ko ba ga wata, kila wanda sai daman ka saba yin Litinin kana azumi ko makamantansu, ko ka jero wani azumin ka, wannan kan ainihin ba matsala, mutum zai iya jerawa har zuwa ga ma'ana a ɗauki azumin watan Ramadana. To malamai suna magana suna cewa shi jinjirin wata na Ramadana ko dukkan ma jinjirin wata wani abu ne wanda Larabawa suka sa masa suna daban da sauran ainihin sunayen wata ɗin, saboda wata a gurin Larabawa iya da sunaye daban-daban. Na farko akwai hilalu, shine ma'ana jinjirin wata. Akwai in ya fara tafiya suna kiransa Kamaru, in ya je tsakiya ana kiransa badaru, da albadru alaina. To kowanne da sun faɗa sun san abin da suke nufi. In aka ce badaru to ana nufin ranar 14 ga wata, lokacin wata ta yi haske. In aka ce Kamaru kuma normal kawai sunan wata. In aka ce hilalu kuma jinjirin wata. To shi wannan hilalun nan a iya akwai ma'aunin da Larabawa da suke awo da shi, cewa duk mutumin da har ya ga jinjirin wata to ana lissafa ya cikin masu kaifin ido. Saboda jinjirin wata idan ya fito a ka'idarsa, malamai suka ce baya wuce wasu 'yan mintuna kaɗan, tsananinsa minti 15 zai faɗi. Gobe in ya fito kaga yayi kusan awa ɗaya, jibi in ya fito da haka zai dinga ƙaruwa. Saboda haka jinjirin wata bai fitowa ya wasu awoyi masu yawa kuma a ce wannan jinjirin wata ne. Shi yasa ma aka bai sunansa daban ma'ana sunansa ainihin hilalu, ba kowa yake ganinsa ba. Za ka ga an taru mutum 10, biyu sun gani, ana cewa wani zo ka gani, ya cewa wallahi bai gani, ka duba can, ka duba tsakanin can da can, bai gani ba, su kuma sauran sun gani, ko uku sun gani, sauran ba su gani ba. Wannan ita ce ka'idan hilalu. To dan haka ne ma Allah subhanahu wataala da ya zo maganan azumi, malamai suka ce hikimar sai ke cewa shahar Ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sai Allah subhanahu wataala ya ce faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda ya halarci watan iya da lafiya to falyasum, ya azumce shi. Allah bai ce faman ra'a minkum ash-shahra, duk wanda ya ga wata yayi azumi ba. Inda cewa ai faman ra'a minkum ash-shahra, to da sai ya zama hukuncin duk wanda bai ga wata ba zai ɗauki azumi ba, sai wanda ya gani. Amma sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra, in dai kana raye a lokacin da watan Ramadana ya zo, walau an duba idonka bai gani ba, walau makaho ne zaman baka gani, walau wani uzuri ya sa ko lokacin ma wataƙila bacci kake baka ankara ba an gane maka wata, to duka dai kawai a ɗauki azumi. Saboda haka jinjirin wata abu ne wanda ba kowa ne Allah yake bashi ganin ma'ana jinjirin wata ba. To in ko haka ne, ma'ana ya kamata idan aka samu ka'idan ganin wata iya da abu guda biyu, akwai ru'yatu adlaini aw bi ru'yati jama'atin mustafida. Ma'ana adalai guda biyu in sun ga wata, to ka'ida wata ya tabbata. Ko kuma jama'a mustafida, ma'ana jama'a masu yawa wanda yastahilu tawaduhum alal kazibi, al'ada irin wannan mutanen ba za su taru duk su haɗa baki su yi ƙarya ba. To wannan shi ba a neman adalci. A in ka ji an ce adalai ne, to mutum biyu ne kawai. Abin da ake cewa adali kuma a addini, don da yawa wasu ba sa gane me ake nufi da adali. Ba adali ana nufin wai wanda ko bai ƙarya ba ko bai taɓa ƙarya ba. A'a, manzon Allah, annabawa su ne ainihin ba su taɓa ƙarya ba, kuma ma'asumai ne, ba za su yi ƙarya ba. Amma kowane ne shi baya daga cikin ma'asumai, don haka iya da laifi. Amma me suke faɗi a wajen ta'arifi na adali shine wanda a ainihin ya tsaru daga aikata dukkan manyan manyan kaba'ira, sannan kuma abin da ya shafi ƙanana kuma su kuma ɗan kaɗan ake samunsa da su. To wannan shi ake ce masa adali. Ba wai ana nufin wanda baya ƙarya ko baya kuskure ba. Annabawa ne kawai ba sa kuskure. Duk wanda ba a san shi da shan giya ba, ba a san shi da neman mata ba, ba a san shi da ƙarya kanta an san shi da cewa maƙaryaci ne ba, ba a san shi da zalunci ba, da manya-manyan kaba'irin da suke mai da mutum fasiki, ma'ana ya nisance su wa'annan kan gaba ɗayansu. Sannan abin da ya shafi kuma ƙananan zunubai ba kullum ake samun sa da su ba. Shi yasa wani malami yake magana, kar ka ji an ce wani wali ne ka kuskuren sa ka ce ai ba wali ba ne. A'a, walaysa min shar'i wali ismatuhu bal shartuhu Allah taduma zallatu. Baya daga cikin sharadin waliyi a ce wai masumi ne, a'a, balbari sharadin sa Allah taduma zallatu, kar kurakuransa su dawwama, ma'ana kada zama na kullum ana ganin sa a cikin kurakurai. To saboda haka wannan su ne adalai. To a ka'ida idan adalai guda biyu suka ce sun ga wata, to a ka'ida ma'ana wannan ganin wata ya tabbata. A na biyu kuma aka ce jama'a mustafida, to jama'a ma'ana masu yawa. To a nan ba a maganan adalci ko rashin adalci, kowa da waye in aka tara jama'a masu yawa, to wannan ma'ana su ne jama'a mustafida. To wannan in suka ce sun ga wata, to ittifaqan za a aiki da shi. Wanda muna ji a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azumumuka da yayi gaba ɗayan su ƙwaya biyu ne ko ƙwaya ɗaya ma in ji wasu cewa wanda ya ga wata da kansa, duk sauran faɗa ake yi an ga wata. Akwai wanda ma'ana ma aka wayi gari ana ainihin ɗauke da azumi ba a ga watan sallah ba, wani zai ke cewa ai tabbas ma'ana an ga wata, saboda haka manzo Allah ya umarni cewa to lallai a sha ruwa, sannan kuma gobe a fita a je a yi idi. Tun yanzu lokacin walha ya wuce, to ba za a je a yi idi yanzu ba, amma gobe a fita a je a yi idi, amma kowa ya sha ruwa. Saboda haka wani balarabe ya zo ya ce ya ga wata, aka tambaye shi a tashhadu an la ilaha illallah, ka shaida ba mutum gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullahi, annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya ce lallai ya shaida. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Bilal azzin, ka je ka yi sanarwa a cikin mutane cewa maza maza a tashi da ma'ana azumi. To don haka kaga wannan ya nuna cewa idan mutum an ce musulmi ne yayi kalmar shahada, ko da ba a san adali ne ko ba adali ba, don mutumin nan bako ne, manzo Allah bai ba a san adalcinsa ko rashin adalcinsa ba, amma dai tambaye shi ya ce lallai musulmi ne, sai su to a sanar da cewa lallai a tashi da azumi. To shine malamai suke magana suna cewa abin da ya shafi ɗaukan azumi a addinin musulunci dai iya da ƙa'idojinsa da yawa. In kuma mutum bai nitsu da mutane ba ya ƙi ɗaukan azumi, To wannan malamai suka ce shi ma akwai kuskure a cikinsa. Abin da ke faruwa a shine, a ka'ida ta addini, idan wani ya zo ya ce maka tabbas ya ga wata, sai ka yadda tunda shi musulmi ne, sai ka ɗauki azumi. Sai ya zama na cewa ashe bai ga watan ba, ƙarya ya zo ya ginda ya ce bai ga wannan ba. To ran tashin alƙiyama Allah ba zai tambaye ka me yasa kai azumin ba. Shi ne Allah zai tambaye shi me yasa ya zo ya ƙarya ya ce ya ga wata har mutane suka ɗauki azumi. Kai ka to me ya wahal da kanka, me ya wahal da kai? Saboda haka duk inda mutane suka taru ittifakan sun ga wata, to ba ruwanka, kai kan ka ɗauki azumi. In mutane musulmai suka taru suka ce sun ga wata, to ka sauke azumi. To wannan shine ka'ida ta musulunci. Malamai sun yi magana da yawa akan wannan matsaloli. To shi ma dama yana daga cikin tsokacin da ma'ana muke so mu taɓa shi a wannan darasi, kuma mun taɓa shi. Na gaba shine yayin da aka ce an ga wata na Ramadana har aka ce za a tashi da azumi. To shi Ramadana iya daga cikin azumin da ake kiransa asiyamul masrud, ma'ana azumi jerantacce. To a wajen niyya na ka'ida ana son mutum ya yi niyyar ɗaukan azumi tun kafin alfijir ya keto. Kafin alfijir ya keto ana so ma'ana mutum ya ɗauki niyyan azumi. To idan azumi ne wanda mutum yake yi yankakke, ma'ana zai yi yau gobe ba zai bai ba, to kullum sai ya kwana da wannan niyya. Amma idan azumin jerantacce ne, ko na kwana 3 mutum zai yi, to a ranar sai ya niyyan azumin kwana 3, da gobe ko bai yi wannan ba, niyyar wancan ta ishe shi. In kuma wannan na Ramadana ne, mutum ya niyyan azumi ko da kwana 29 ko kuma 30 in an ga ya cika. Saboda haka to ko da bai kwana da niyya ba a cikin waɗannan kwanaki, dama ya ɗauki niyyar yin azumin watan gaba ɗayansa a cikin zuciyarsa. To wannan ma'ana niyyarsa ta yi, kuma niyyar ta zama an yi ta kafin hudowan alfijir, ta riga yi hudowan alfijir. Domin idan alfijir ya hudo mutum ainihin bai niyya ba, to ma'ana lokacin fara azumi ya riga da yayi, bai niyya ba. Da haka musamman a mazhabar mu ta Malikiya, wani azumi nasa kowane iri ne babu shi, sai dai ainihin ya sake shi. Da haka in aka ce an ga wata mutum bai da labari har gari ya waye, sannan saka ce ai jiya an ga wata, ya ce to wannan azumin zai riƙe bakinsa ya kai shi, amma zai rama guda ɗaya. Saboda me? Saboda bai kwana da niyya ba. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Aiki baya tafiya sai da niyya. To wannan shine in an ga wata, to mutum ya tabbatar da ya kwana da niyyar ɗaukan ma'ana shi wannan azumi na watan Ramadana, ma'ana yadda za a fara shi har zuwa a sauke shi lafiya. Sannan na gaba shine abin da ake buƙata, ana da bukatan suhur. Suhur, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fi suhuri baraka, tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ku yi suhur saboda a cikin suhur akwai albarka, a cikin yin suhur akwai albarka. To akwai matsalolin da suke faruwa, wani zaka samu in yayi suhur abincin ko zaka je yana damunsa a ciki, wani ya ce in yayi suhur magos yana damunsa, abin da yake ji na kwarnafi in yayi suhur gashi dai a'a yana sa shi yunwa mai tsanani, gara ma bai suhur ba. Duk yanayin individual differences ma'ana ana samu a cikin mutane. To abinda dai aka malamai ake magana kai shine in har haka tana faruwa da mutum, to zai iya misali ko da cikin dare in yazo ya ci abinci, to da asuban da an ce suhur ne ya tashi, ko shayi haka ya sha, ko wani dan madara ya ajiye, ko ruwa in bai da shi ya ɗauka ya sha da niyan wannan abun ya yi suhur. To wannan abun Allah zai ba shi ladan yin wannan suhur din, akwai albarka. Amma akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke magana yake cewa ai bambancin azumin mu da ainihin azumin wasu wanda suka gabata shine aklatu suhur, cin abinci da ake na lokacin suhur din shine bambancin mu da mutanen baya. Saboda haka suhur wani abu ne mai albarka wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa albarka, kuma shi aka bawa shi da shi da al'ummarsa. To don haka abu ne mai matuƙar muhimmanci a dinga yin suhur saboda albarkan ainihin da yake ciki. Sannan suhur ɗin nan akwai magana da malamai suke da yawa a kansa akan yanayin hudowan alfijir ɗin nan, musamman dai a masaba ta mu ta Malikiya na Imam al-Azam, abin da ake so kafin alfijir ya keto, abin da ake so akalla a samu kaman gwargwadon karanta ayoyi, a ma'ana ayoyi 50, ko kuma gwargwadon karanta qul huwallahu kafa ainihin 15. Saboda haka gwargwadon karanta qul huwallahu 15, a ma'ana shine abin da ainihin mutum zai a mutum ainihin zai dan tsakaita tsakaninsa da ma'ana alfijir ya keto kenan. To da haka mustahabbi ne hakan, ana son sa, ma'ana kar mutum ya dinga cin abinci har an ce misali alfijir zai keto ƙarfe 5:15, har ka zo 5:15 din kana cin abinci, to ba a son haka. Amma ba an ce fa dole ba ne, mustahabbi ne ka kame bakinka saboda me? Saboda ihtiyadi, ka tabbatar da cewa alfijir bai keto kana ainihin cin abinci ba. Ana son akalla samu kamar gwargwadon minti 15, ma'ana mustahabi ne. Haka bai samu mutum ya makara kuma ba sai masa dole sai ya tsaya a minti 15 kafin alfijir din ya keto ba. Mutane su dinga gane mustahabbi da abin da kuma yake ainihin wajibi. Don haka wannan ma yana daga cikin abin da ake buƙata a wajen ma'ana yin suhur kenan. Sannan akwai kurakurai da suke faruwa yawanci a cikin al'umma. Mutum zai tashi ƙarfe 4 ya yi suhur, sallah kuma za a yi ta ƙarfe 5 misali da rabi, yana yin suhur sai ga ainihin ya koma bacci, sai kuma bai samu sallan asuba ba. To gaskiya wannan ma kurakurai ne wanda ya kamata mutane a gane, a yi ƙoƙarin ainihin gyarawa. Duk lokacin da mutum ya yi suhur, to ya samu ya shaggala kansa da wani abu wanda shi wannan abun ma'ana zai zama na cewa zai iya kai shi har lokacin da za a tafi sallah. In na filfili zai yi, in wani aurado zai yi, in wani karatu zai yi na wani littafi, in Qur'ani zai karanta da makamantansu, to duka waɗannan yayi dai ƙoƙarin yadda zai kai abun nasa har zuwa lokacin sallah, yayi sallan asuba tukuna kafin ainihin ya koma ya mai da bacci. Saboda mutum ya tashi yayi suhur ya samu ladan su kuma bai samu ladan jami'in asuba ba, to wannan abun ainihin ya zama na asara ne, sai dai in jifa jifa, amma dai kada ya zama na ɗabi'ar mutum ne haka. To da haka wannan ma ya daga cikin abin da muke so mu magana a kansa, cewa al'umma a kiyaye wannan. Sannan a bayan haka shi wannan wata na Ramadana idan aka samu kai a cikinsa, to akwai abubuwa da yawa da ake buƙatar mutum ya ainihin horar da kansa akan wannan abubuwa ɗin nan. Na farko, ana son yawan karanta Alƙur'ani a cikin watan Ramadana, domin watan Ramadana a ciki aka sauka da Alƙur'ani. Shahru Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu inna anzalnahu fi lailatul qadri. To a lailatul qadri ne Allah ya saukar da Qur'ani, kuma lailatul qadri ne a cikin watan Ramadana. Shi yasa ma a duk watan Ramadana in ta zago, mala'ika Jibril yakan zo yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bitan Alqur'ani gaba ɗayansa daga farkon sa har ƙarshen sa. Har ma shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fati, sau biyu suka sauke Alqur'ani da shi da mala'ika Jibril ya masa bita ainihin har sau biyu. To da haka watan Alqur'ani ne, ana son yawan karanta Alqur'ani a cikin watan Ramadana. Yan uwa, inda mutum baya samu ya karatu ko da izo ɗaya ne ko biyu, to ya shagala kansa wajen karatu izo 2, izo 5, izo 10, in ka lokaci izo 20, 30 ma duk dai ana son yawan karanta Alqur'ani a cikin watan Ramadana. Wannan dalilin ya sa malamai suka ware wannan wata. Ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce in Ramadan ta zo a dinga taruwa ana tafsirai ba. A'a, munasaba aka duba. Aga a wannan wata Allah ya saukar da Alqur'ani. To don haka in watan ta zago mu dinga tara mutane muna karanta musu Alqur'anin suna ji, muna fassara shi, saboda ainihin itibaran da cewa wannan wata din yayi munasaba da cewa ana aka saukar da Alqur'ani, wanda wannan abun kuma ya zama da cewa ya karbu a duka duniya. Sai gashi yanzu za ka ga in watan Ramadan ta zo tafsirai ayi a nan, ayi a nan, ayi a nan, ayi a nan, saboda munasaba a wannan watan ya sauka. To yadda ake son fassara Qur'ani a watan, haka kuma ake son yawan karanta shi ma. To haka yan uwa, idan watan Ramadan ta kama, ko ya zaka ka dinga samun yadda zaka dinga bitan Alqur'ani kana ainihin yawan karantawa. Sannan ana son yawan sadaka, ma'ana yawan sadaka, domin an tambaya na Aisha radiyallahu anha a game da halayen manzo Allah, take cewa ma'ana manzo Allah mai yawan sadaka ne, musamman ma idan watan Ramadana ta kama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sadaka, yakan ainihin yadda ka san arihul mursala, kaman a sake iska tana gudu fa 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 fa, to haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sadaka, yake ba da kuɗi, yake kyauta, yake sadaka in watan Ramadan ta zo. Duk abin da yake da shi dai yana bayarwa, abin da ake nufi kenan. Ba wani tarin dukiya tara yake ɗau, a'a, duk abin da ya samu kawai yana kyautar da shi. To abin da ake nufi a nan, iya abin da kake da shi din. Dan yanzu akwai kurakuran da yawancin mutane muke zama akai, shine in aka ce sadaka ko kyauta sai mu ce wai mai kuɗi shine Allah ya ɗora wannan. A'a, kowa Allah ya ɗora masa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ka ji tsoron shiga wuta ko da ku da tsagin dabino ne. Ma'ana baka da komi sai ɓarin dabino, sai ga mabukaci ɗauki ɓarin dabino nan ka miƙa masa. To da haka wannan ma'ana kayi sadaka kenan. Abin da kake da shi ɗin, a ₦100 nake da shi, ₦100 nake da shi. Don haka idan wani yana buƙata ₦20 sai ka ɗauka ka bashi, yana buƙatar ₦10 sai ka ɗauka ka bashi. A'a, amma ba wai kai ka ce kai kwata-kwata Allah ya ɗauke maka sadaka ko taimako ba, ba haka ba ne. Don haka ƴan uwa, ana da son yawan sadaka, musamman idan watan Ramadana ta kama, a yawaita ma'ana sadaka yadda ainihin ta samu kenan. Sannan idan watan Ramadana ta kama, ana da buƙatan kamewa, ya ƙara kamewa da kamewa da mutum yake, domin kamar yadda muka faɗi a darussan da suka gabata, shi azumi as-saumu ma'anansa shine al-imsaku, kamewa kawai mutlaqan, kamar yadda ainihin mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, sai da Maryam take faɗi, inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya, na yi bakancan zan yi azumi na magana, ba zan yi kowa magana ba. To shine ma'anan sauman din. To saboda haka ashe azumi ba kamewa ne kawai daga cin abinci ko shan abinci ko sha'awa ta al'aura har zuwa ga ma'ana karewan azumi daga safe zuwa yamma, ba wai shine kadai azumi ba. A'a, kamewa daga munanan manganu alfasha, kamewa daga zage-zage, kamewa daga kalle-kallen abubuwan banza da suke faruwa musamman a cikin tiguna ko wayoyi, kar mutum ya dinga yawan kallo da sauransu. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tahziri mai tsanani akan irin wannan abubuwa ɗin nan. Yana cewa rubba sa'imin, da yawa mai azumi amma ba shi da komai, falaysa lahu shay'un illa al-ju, ba shi da komai, auka maqala salatu wassalam, ba shi da ladan da za a bashi sai dai yunwa kawai, ya sha yunwa. Ma'ana yana azumin ya je ya yi kalli karamun, wannan ladan an ɗauke shi, ya ainihin mummunar magana, ya yi kasafi, an rage masa wancan ladan, ya je ya zalunci wancan ko da hannunsa ko da jikinsa ko bi na zashin tozihi, kallo mai cutarwa ya masa, an rage masa ladansa. Kafin yamma ta yi ya sha yunwa, ba da lada ko ɗaya na azumi. To wannan ya daga cikin abin da ake buƙatan kamewa. Har ma ainihin a wani hadisi din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ma mutum ya zage ka ko yanayin faɗa da kai, fa qul lahu inni mru'un sa'imun, ka ce masa kai ni fa azumi nake, dan haka bani da lokacin ma da zan kula ka, in ma har mutum ya zage ka kenan. Don haka kaga kenan ashe son samu ma a takaita zaman majalisu da ma inda ma zaka je har a bata maka rai, har ma ka je ka yi faɗa da wani. Don haka ana da buƙatan kamewa daga ma'ana baki, ana da buƙatan kamewa daga sha'awa, ana da buƙatan kamewa daga magana, ana buƙatan kamewan komai idan mutum yana azumi. A nan ne zai zama azuminsa ma'ana cikakke, kuma ma'ana iya da lada ainihin cikakke. Zaka wannan ma daga cikin abin da muke buƙatan a faɗakar da 'yan uwa. Sannan akwai wata ɗabi'a da mutane suke gudana a kanta, za a ga mutum yana ko shan wani abu shaye-shaye ko yana wasu abubuwa, in azumi ya zo sai ya kame, sai azumin ya wuce kuma sai ya koma. Tun a kamewansa ma da niyan komawa in azumi ya ƙare, to duk wanda ya wannan tuban, to tubarsa bata cika ba. Domin kamar yadda mai ahalar ya gaya mana tun a farko farko, ita tuba tana da sharuɗa. Wa shuru'ut taubati, sharuɗin tuba annadamu ala ma fata. Na farko mutum ya nadama akan abubuwan da yake aikata munanawa. Wanniyatu Allah ya uda ila zambin, sannan ya niyya kuma wannan zunubin fa har abada na bar shi, ba zan sake dawowa kansa ba, ko da a baya ya dawo bisa ajizin dan adam. To wannan wani ajizi na dan adam ne bijirto, amma a lokacin da yake niyyan barin abun ya ce har abada, in taba ne yake sha, wani za ga azumi ya zo ya ce ya tuba, sai bayan azumi ana cewa an ga wata, wani ya ce a miƙo masa karar sigari. Duk akwai irin masu wannan abun. Ko kuma wani giya yake sha, ko wani neman mata yake ce a yanzu azumi ya zo mun kame mun yi kaza kaza kaza, sai azumi ya wuce. Ko su suna irin zaman mata da ake faɗa masu zaman kansu, ko irin masu harkan karuwanci, wata in azumi ya zo sai ta koma gida ta zauna, wai azumi ya zo, amma fa da niyyanta in azumin ya wuce za ta koma. To ta gane cewa wannan tuban Allah ma bai karɓe shi ba, domin shi ne ake cewa tuban muzuru, kamar yadda mai adal ya gaya mana daga cikin sharuɗan tuba annadamu alama fata, ranka ka ji tukuna ranka ya ɓaci, ka yi nadama akan wancan abin da ka yi. Wanniyatu Allah ya uda ila zambin, mutum ya niyya lalle bai sake dawowa ga wannan zunubi fi ma baqi alaihi min umrihi, a cikin duk abin da ya sauran na rayuwarsa bai sake dawowa ya aikata irin wannan zunubin ba. Sannan kuma wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha, ya bar sabon a lokacin da yake niyan tuban, kar ya ce yanzu na yi nadama ba zan sake aikata ba, amma a saurara mini ina gasko sai sati mai zuwa sannan zan bar wannan aikata sabon. To wannan to ai bai san ko zai kai sati mai zuwa ko ba zai kai ba. Shine wa niyatu Allah ya ma za ta fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha kenan. To saboda haka in mutum ya san zai bar wani aiki saboda Ramadana ta zo, to ya tabbatar da cewa ya bar aikin nan da niyan har abada ba zai sake dawowa kansa ba, to shi ya tubansa Allah ya karɓa. To wannan ma ya daga cikin inda mutane suke kurakurai. Sannan jam'i, wani bai halartar jam'i har sai lokacin da a ma'ana Ramadana ta zo, sai ga masallatai suna cika, masallatai suna cika. Saboda haka Ramadana tana karewa inda sahu biyar ake samu ko shida a masallaci, ga an dawo sahu ɗaya. To ina mutanen da suke za su cika masallacin? Saboda haka ba a Ramadana kadai Allah ke karɓan ayyuka ba. Sannan ubangijin watan Ramadana shine ubangijin watan Shawwal, shine na Zulqa'da, Zulhijja da sauran watanni ma gaba ɗayan su. Dan haka mutum ya sallah a kowane lokaci ake so ma'ana a yi sallah. To wannan Suna daga cikin kurakuran da yawanci muke faɗa a cikin su, wanda su ma ana da buƙatan a gyara su a ainihin wannan ɗinsu. Sannan idan mutum ya kai azuminsa, ya tashi ya gyaggyara shi ya kai azuminsa, akwai abubuwa da ake da buƙata na wajen buɗe baki. Son samu ka samu ɗanyen dabino, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka fara ɗanyen dabino. In babu ɗanyen dabino, akwai bushashe wanda ake kiransa ainihin tamru. Su Laraba kowanne iya da sunansa, wanda suna kiransa arudab. Shine ma'ana ɗanyen dabino da ake nufi, ba wai ɗanye mai bauri ba. A shi dabino idan ya nuna iya da zaƙinsa, amma za a gan shi da ruwa-ruwa a jikinsa, to shine ake kiran ɗanyen dabino. Idan ya bushe kuma, su ne yawanci yanzu ake samun suna kiransa tamru. To idan mutum bai samu wancan ba, sai da ainihin wannan dabino ɗin. In bai samu ba kuma, ko ruwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa in baka samu wannan ba, fa abdal alal ma, ka sha ruwa, fa innahu dahurun, shi ma mai tsarki ne. Saboda haka mutum ya sha ruwa, ma'ana in bai samu yancan abubuwa ba. Sannan shi idan rana ta faɗi, da rana ta riga da ta faɗi ba a ganin ta a sashin da kake, to ko da ku akwai sauran haske, fala yutabaru bil bayadi, ba a izina da wannan haske din in dai rana ta faɗi. To shine gwargwadon lokacin da shan azumi, ma'ana lokacin azumi ya ƙare, sai ainihin a sha ruwa kenan, a ci abinci. Don haka ana da buƙatan kuma a gaggauta yin ainihin buɗe baki, kamar yadda asuhur ake buƙatan a jinkirta shi sai dab da ainihin hudowar alfijir ɗin, ma'ana a jinkirta shi. A kar ka yi suhur tun daga ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 na dare, a ka bari sai asuba ɗin ta kusa a yi sallah sai ka yi suhur. Wannan kenan. Sannan to haka shan ruwan shi ma ana da buƙatan ka sha ruwa da zarar rana ta faɗi. Wannan ita ce sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna kuma ta sauran sahabbai, ma'ana gaba ɗayan su khulafa'ur rashidin haka suke, da ainihin an sha ruwa a lokacin ake sha. Ba wai jarumta ba ne mutum an sha ruwa ya zauna ya ci ai shi azumin bai wahal da shi ba, ya ci gaba da zama. A'a, ba haka ta sunna ta zo da shi ba. Ana da buƙatan ainihin ta'ajilul fitri, gaggauta ainihin a shi wannan buɗe baki ɗin. Da haka duk abin da Allah ya hore mutum kuma sai ya buɗe baki. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana a daidai lokacin buɗe bakin nan, a mutum yayi addu'a, saboda addu'a wannan lokacin karɓaɓɓiya ce. Wannan kenan. Mutum ya zo buɗe baki lalle tabbatar da cewa ya addu'a na duniya da na lahira gaba ɗaya, Allah zai karɓa masa wannan addu'a ɗin nan da yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lisa'imi farhatani, mai azumi iya da farin ciki guda biyu, farhatun inda iftarihi, ɗaya farin cikin lokacin da zai sha ruwa, lokacin buɗe baki, ma'ana zai yi farin cikin cewa da yin wahala da mai ko ruwa, amma yanzu gashi yana farin cikin zai sha ruwa. Ɗaya farin cikin fa ya ce inda liqa'i rabbihi, yayin da ya gamu da Ubangiji sa ran tashin alkiyama, a nan ne zai haƙiƙanin farin ciki ma na wannan azumin da yayi. Saboda wannan kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana yana cewa wannan azumi da mutum yake yi har bakin sa ya dinga wari, tun da yawa za ga mutum bakin sa yana wari. To malamai suka ce mutum kare damu da cewa sai ya kawo da wannan wari ɗin nan, musamman a zuwa lokacin buɗe baki, zuwa cikin dare ka ga dama ka yi duk abin da za ka yi na brush da sauransu, amma da rana kar ka damu da cewa sai ka kawo da wannan warin bakin. A'a, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana yake cewa la khalufa mis sa'imi, warin bakin mai azumi atyabu min Allah inda Allah min almiski, ya fi daɗi a gurin Allah akan turaren almiski. Na haka shi ma wata ainihin wannan ne. Sannan a mala'iku suna jin daɗin wannan warin bakin da mai azumi yake da shi, saboda suna ba shi lada da wannan ainihin warin bakin nasu da yake saboda wannan wahalan azumi da ainihin ya sha ɗin nan. To don haka idan mutum ya zo buɗe baki yana samun farin ciki, kuma zai samu farin ciki ran tashin alƙiyama. Wannan ma ana son a tabbatar da haka. Sannan akan harkan buɗe baki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya bawa mai azumi abin buɗe baki, to Allah subhanahu wataala duk ladan da ya bawa shi mai azumi din, irinsa exactly Allah zai ba wanda ya bashi ya buɗe baki din. Misali mutum ya yi azumi, ya kai azumin sa, kai kuma ka yi ni kana cin abinci, sai lokacin da ya kai azumin sa, kai kuma sai ka ɗauko abin da zai buɗe baki da shi sai ka bai, sai ya buɗe baki ji daɗi. To Allah subhanahu wataala cikin hikimarsa, yadda ya bawa wancan ɗin, kai ma haka zai baka ladan, ba za a rage wancan ba, kai ma ba za a rage maka, haka za a ba ku daidai. Shi yasa wasu magabata, musamman ƙasashen Larabawa irin Saudiya nan da suka san muhimmancin abun, za a ga mutum ya girka abinci a gida, da gida ya yi ainihin turo 'ya'yansa ko kadiminsa bakin harami, a zo ana jan hannun mutane su zo su yi buɗe baki. Mutum nawa ka samu? Har wallahi mutum biyar na samu, a mutum bakwai na samu, suna alfahari tsakaninsu, suna jin daɗi. A jawo ana ta roƙonka sai ka zo ka ci abincin. To abin da suke so, ladan da Allah ya baka shi, Allah ya sake bashi wannan lada din.
Saboda haka ciyar da mai azumi babban abu ne, ciyarwa cikin azumi babban abu ne. Saboda haka to wannan in kana da hali duk mai azumi ka bashi ya buɗe baki, ainihin akwai manya-manyan lada a cikin wannan abun nan. Sannan a wannan nukɗa ɗin, wanda insha Allah ita ce ta ƙarshe a wannan program da zamu yi, a wannan nukɗa ɗin a nakan so zan so na yi magana akan halin da muke a wannan ƙasa, musamman da wasu ɗabi'u da muke da su mu musulmai a wannan ƙasa ɗin, wanda abu in ana yin sa don Allah ne, to akwai hanya mafi sauƙi wanda za ka samu wannan lada ɗin nan. To amma sai ga ana barinta ana komawa wata hanya. To ba mu sani ba ko don wata hanya akwai ɗan riya a cikinta ne yasa aka fi sha'awanta, wallahu alam. Wani abu ne kuwa shine yanzu halin da ake ciki na yunwa a wannan ƙasa, wanda ba azumin ake ma abincin baya samuwa. Majoratin mutane hannu baka hannu ƙwarya ake, wanda ma suke samun kenan. To amma yanzu abin da zai baka mamaki, yanzu haka a wannan azumin sai ka samu wani ya je ya biya wa mutum 15 sai ya biya musu umra, bai kuma ɗauki nauyin abincin ko makwabtansa ko kuma wasu talakawa inda ya san suna cikin talauci ba. Wanda muna da masu halin da a kowane gari inda za su haɗa kansu, a kowane gari inda za su haɗa kansu sun isa su ɗauke yunwan wannan garin kaf ɗinsa. Kaf yunwan garin inda masu kuɗi za su iya haɗuwa su wani haɗa wasu kuɗi, to sai ga sun ɗauki yunwan garin gaba ɗayansa masu wannan ɗinsa. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala na faɗi ainihin wanda ainihin ya kashe rai ɗaya kamar ya kashe duniya gaba ɗaya. Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nas jami'a, duk wanda ya raya rai ɗaya kuma kamar ya raya duniya gaba ɗaya ne. Da haka ciyar wannan da ake gani wani abu ne mai matuƙar falala. To amma hankalinmu baya kan wannan wuri, hankalin mutane masu mu baya kan wannan wuri. Sai ga ana jiran kawai gwamnati wai ta fidda ko shinkafa ko ta raba. Lalle gwamnati ma wajibin ta yi, to amma kuma kai ma da kake da halin me kai a wajen ciyarwa din? To don haka mutane a koma kan ciyarwa, musamman a cikin wannan wata da muka tunkaro ɗin nan. Duk abin da mutum ya fa ninninka masa za a yi, ninninka masa za a yi. Yanzu masu kuɗi na unguwanni, inda wannan zai fidda buhu 100, wannan ya fidda buhu 100, wancan ya fidda buhu 100, wancan ya fidda buhu 100, to a lokaci dai tsadan abincin ma da ake faɗa sai ga ainihin ya kakare, ba magana wannan tsada ɗin. To niyoyinmu ne ba su da kyau, ba mu da tausayi. Makwabcinka yana nan 10,000 yake neman tausayi, yake neman taimako, ya ainihin inganta rayuwarsa, ba za a iya bayarwa ba, amma an je wani taro ko wani biki mutum zai iya ɗaukan 100,000 ko miliyan 5 ya bayar. To kaga wannan wani abu ne wanda muke yin sa, muke tuya muke mantawa da albasa. Yanzu muna cikin wani halin da ya kamata malamai ma a dawo da wa'azi akan yanayin taimakawa al'umma, saboda galabaita da al'umma ainihin suke cikin ta. To Allah ya taimake mu, Allah subhanahu wataala ya bamu ikon yin wannan azumi lafiya, Allah ya bamu dukkan ladaddaki da ake samu a cikin wannan azumi, wannan wata da yake gabatowa na watan ainihin Ramadana. Allah ya biya mana bukatunmu da addu'o'in da muke yi da masu neman addu'o'i a wurinmu. Allah subhanahu wataala dukkan su ya biya musu bukatunsu. Sannan Allah subhanahu wataala wannan hali da ake ciki a ƙasar nan na tsadar rayuwa, na hauhawan farashi, wanda kullum ba wanda zai ce maka ga iyakacin inda abin zai tsaya. To Allah ba don halinmu ba, ba don halinmu ba, Allah subhanahu wataala ka yaye mana wannan hali da ƙasar take ciki, ka ba wannan ƙasa mafiskanta mai kyau. Allah subhanahu wataala ka biya mana dukkan bukatunmu. Aqulu qawli astaghfirullah azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.